Al'umma suka bar 'ya'yansu kara zube babu kulawa, suna gantali babu aikin fari bare na bai. Cikin duhun jahilci, hakika sun kashe 'ya'yansu da ransu. Sannu a hankali ba tare da iyayen sun farga ba, talwa 'ya'yan da suka kashe za ta dawo cikin al'umma tana yi musu ɗauki ɗaiɗai.
Ba ya. Wannan wani irin gudu ne? Mutu ba hankali mana, ina za mu? Ina za mu? Ina za mu? Mene miki kuma? Mene miki? Ah, mene miki? Ah!
Suhaima, gaskiya ba kya kuskure.
Alhaji Hamza Kuri. Wannan karan ta so ta kuskure.
Gari yaya?
Ka gane ne? Gaskiya Alhajin ne wayansa yayi yawa. Tun a kasuwan ya so ya mun tuzo. Ka san fa 'yan canjin nan suna da bala'in wayo. Da kyar na samu na fito da shi. Wai zai kai wani kwastomansa dala a GRA. Muna hawa titin ne fa na auna shi. Yanzu haka gawarsa tana cikin mota.
That is very nice. That's a nice job. Very good. Gaskiya na fara yadda da ƙwarewarki.
To yanzu me abin yi?
Suhaima, Abin da ya kamace ki yanzu, zuwa zaki yanzu ki kwanta ki huta ki bacci.
Na'am.
Zan nemi ki da daddare.
Ok. Ba komai.
Madalla.
Baban Fadima, kai nake bege almujtaba.
Baban Fadima, kai nake bege almujtaba.
Baban Abba.
Uwar gidan sarautar mata. Ina lafiya.
Ga mu dai, kuna hanyar ne?
A'a, ba zan dawo yau ba.
Me yasa kuma, Baban Abba, bayan ka
Dakata, a taƙaice ma dai Paris zan wuce yau, 12 dare za mu tashi.
Paris kuma, dan Allah?
To ai kin san yanayin aiki. Sai mun dawo. Kuna lafiya? Jamalu. In ji dai ba wanda ya san muna nan. Saboda gaskiya ina da buƙatar huta sosai.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan ka fita, ka kashe wayoyina da suke wajenka, amma ka bar taka a kunne, saboda idan ina da buƙatar ka zan kira ka. Eh. Ɗanki shi daɗe. Ki ganin gurin ai nan yayi ya fi duk inda kike tunanin shi ke zuwa.
Gaskiya yayi.
Allah wallahi.
Sai dai kuma da na shigo ɗazu na ji kana waya da iyalanka.
Kin san fitina dai kawai can dai malam, kawai malam ba dama su bi mutum ya huta kawai. Ta da su na gaya musu ai ina Paris. Allah wallahi.
Kai gizo.
Ah to.
Naka ba idan ana ya akai.
Gaskiya yallaɓai ya iya girba ta. Ka je da yake zabga iyalinsa ƙarya wai yana Paris.
Ka daina mamakin manyan nan. Ai suna bala'in raina iyalansu hankali. Yanzu wa ya san matsayin da suke barin iyalansu?
Yau ga matsayi dan ai a Paris ake. Wallahi.
Wayar ɗazu kake magana?
Eh, ai na Paris.
To je ka wajen aikin ka a ganmu. Na kan je baraka.
Na zaki?
Tafiya zan yi.
Kan tafiya ba Halisa. Kan gano ne yanzu. Ke da muka yi da ke nan zaki kwana, Halisa?
Da ba, amma yanzu na canza shawara. Kuma ina so zan tafi da wannan kuɗin.
Ba Halisa. Wani kuɗi?
Wa'annan.
Wani kuɗin? Wallahi ke ba ki rabu da abin da ya na Halisa. Ba, kin ga idan kuɗi kike so, ki bari ki kwanta da safe. In muka tashi sai in baki 500,000 ki kuɗin mota. Allah Allah.
Kaɗan. Wa'annan nake so. Ba zan kwana ba kuma ina so in tafi da su yanzu.
Wake mahaukaci wannan gari shi ne na Lanabi. Kin san nawa ne a ciki da zaki tafi da su? Kar ki mun wasa da dukiya.
Miliyan 5 ne. And so what? Dan na tafi da su.
Ke kar ki mun wasa da dukiya ban dole nan. Ke aje mu kuɗi kin ji. Ah! Ke wace ke mahaukaci wannan gari ne? An gaya miki kuɗi buhun zogale ne ko na dinkin da zaki mun wasa da dukiya? Ke da baki da mamura?
Ko fa za ka mutu sai na tafi da wannan kuɗin.
Ke ki ajiye, in ba so ke yanzu zan kira security, wallahi sai mu dumu da kin ji na ga miki.
Allah ko?
Ki ajiye mu kuɗi. Ki bari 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 bari, ke ga ina zuwa.
Matsoraci kawai. Tunanin ka bindiga zan ɗauko? To wannan kafin bindiga iya harbi.
Haba Halisa, haba Halisa. Sai ka ce ba 'yar musulma ba, saboda Allah da Annabi Halisa, ki ɗauki wata masarara. Ba Halisa.
Kama gode wa Allah da kai kaɗai ka gansu. Amma fa akwai yiwuwar mutane da dama za su gansu a cikin garin nan.
Halisa.
Kuma na san zai taimaka maka wajen yaƙin neman zaɓen ka na gwamna ko?
Halisa, me ne miki haka do Allah do Annabi? Halisa, kar ki manta. Da ni fa da ke yanzu wallahi ni a iya tunani mun zama ɗaya.
Idan ka bani na fita da kuɗin nan kenan ko?
Wai wallahi. Halisa, ki sani za mu yi take. Miliyan 5 ne a ciki. Wallahi tallahi kuɗi ne na kamfen na taho da su akan za mu kai su wata mazaɓa kamfen. Abin da za mu yi take, ki ɗauki rabi, 2.5. Ki ban mu miliyan 2.5 don Allah don Allah Halisa.
Ai ka gama yaƙin neman zaɓe. Ƙuri'a ta kaɗai ma ta ishe.
Haka ne Halisa, amma ki taimaka ki ba wasu dama su masu zaɓe na Halisa. Don Allah. Halisa, Halisa, don Allah don Annabi ki taimaka ki ba wasu da. Yo Allah. Yo Allah. Kai, na shiga.
Aiki ne har kin fito ne?
Allah fito. Amma yanzu zan dawo. Zan je nan wajen wata 'yar uwana ne kafin ya tashi daga bacci.
A da lafiya. A da lafiya.
Yawa.
Matsiyaci ya gama da ita. Ina ma ni ne.
Paris kenan. Allah. Allah ne ya Egypt. Sa Egypt, ai sa Egypt ike.
Inna lillahi wa inna.
Hajiya Halisa ke.
Na'am, ranka ya daɗe.
Tun da kin shigo kin zo na shiru kuma baki ce komai ba. Ko baki fahimci abin da nake nufi ba ne?
Ranka ya daɗe, wallahi ban fahimci abin da kake nufi ba ne, shi yasa ka ga tun ɗazu na yi shiru.
Hajiya Halisa ke. Amma ga ki kamar wayayya? Ki sani ba, kura ba ta sauya kukanta. Wannan maganar da muka yi da ke can baya ita ce nake kanta har yanzu. In har kika amince, aiki ko a yau za ki.
Sai dai ka je ka nemi wata 'yar iskar ba. A nan kan baka dace. In har sai ka yi amfani da ni za ka bani aiki, to ka je ka riƙe aikinka, ni kuma zan riƙe.
Ha? To ai shikenan. Sai ki je ki nema a wani wajen. Amma ni dai kan kin ji na sharaɗi.
Yayi wajen da
Sha sha sha. Ai mutuncinki shine aure, ba wai ki ringa yawo office office kina neman wai aiki ba.
San.
Sannu. Sannu. Sannu mama. Ba ki sha maganin da na siyo miki ba ne?
Na sha.
Sannu.
Yawa, ya maganar aikin?
Mama, gaskiya maganar aikin nan akwai matsala.
Wasu matsaloli kuma?
Matsaloli dai ga su nan da yawa mama. Ni kaɗai na san abin da nake fuskanta.
To, kin san sha'anin rayuwar aiki. Haƙuri zaki, ki dage akan wannan aikin. Kina ganin halin da muke ciki? Wannan aiki da shi muka dogara. Dagewa zaki. Kin ji ko?
To mama, insha Allah zan ci gaba da ƙoƙari.
To, Allah ya ba da sa'a.
Ina jin ki.
Yallaɓai, don Allah don Annabi ka taimaka min. Na zo gurin da na zo gurin na ya fi so a ƙirga, na zo so ɗaya, na zo so biyu. Aikin nan an gagara bani, don Allah don Annabi ka taimaka min.
Ki san abin da nake so da ke? Ki daina kuka. Al'amuran ne sun canja ba kamar yadda kika sani. Kina ji ko? Sai an ba da haɗin kai. Kin ga su na sama gurɓatattu abin da suke so kenan. Kin gane? Ke kuma hakan ba zai yiwu ba. Haɗin kan da tsakanin ke da su, kin ga tafiyan ba za ta yiwu ba. Saboda haka da ni ne nake ɗauka, to da ba matsala zan ɗauke ki. Saboda haka ki yi haƙuri kawai. Ki je ki riƙa addu'a, sai Allah ya kawo miki mafi alheri.
Yanzu yallaɓai, don Allah don Annabi ba wata hanya da za ka iya bi da za ka iya taimaka min?
Wallahi tallahi Halisa, wallahi da ina da wani hanya, da ina da hanya, wallahi da na ɗauki. Wallahi. Ki yi haƙuri.
Shikenan yallaɓai. Na gode.
To.
Assalamu alaikum. Mama? Mama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama! Na shiga uku, na lalace. Mama! Hello? Wa ke magana? Wata ƙawa ce ta baka namba na. To ina ji. A'a, ni fa yanzu na tashi. Kuma Abuja yanzu yanzu daga waya ko gani na baka taɓa yi ba? To shikenan, tun da ka matsa ga ni nan mu haɗu a gidanmu. Hello? Mu haɗu a gidan mai yanzu. Ya mun wani. Ya a nan za mu haɗu.
Wannan ai ba ƙaramin sakaci ba ne. A ce yau an kashe wancan, gobe an kashe wannan, jibi an kashe wancan. Mun zama huhun ma'ahu a cikin al'umma, ba mu da wata amfani. Gari ya zama sai ka ce mahauta. Zubar da jini ake kawai babu ka'ida. Eh? Saboda ka barin gaya muku, daga yanzu ɗin nan na ba ku sati 3. Kowa ya koma ya tabbatar ya magance irin waɗannan masifu da ke addaba a wannan wuri. Idan kuma mutum yaƙi, wallahi tallahi kowa ya shi zan magance wannan abu. Kuma ya ɗauka tamkar aikin ya gaji da shi baya. Ba zan yarda da irin waɗannan abubuwan da ke faruwa ba. Ba nake so da ku ba tare ɓata lokaci ba. Duk matakin da ya kamata ku ɗauka domin a tabbatar an yi maganin wannan abun da ke faruwa a yi. Me ko zai ɗauke mu da akai? Ta ɗauke mu ne domin mu tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Don me za mu bari ana kashe mutane kamar kiyashi? Babu sani ba sabo. Saboda haka duk wanda ya kuskura a sake kawo mu wani rahoto a gunduman da yake, na riga na gaya muku, ya ɗauka tamkar babu aikinsa. Idan kuma mutum yana ganin ba a yi, don Allah ya je ya sakaci da kujerarsa, zai sha mamaki.
Salamu alaikum 'yan mata. Kiman ahuwa. Na zo ba tare da gayyata ba ko? Ina fata ban bakanta wa kyakkyawar rai ba. Hausawa sun ce shiru ma amsa ne. To ke bayan shirin da kika yi na ga har murmushi kika yi.
Kin ga idan na zauna kusa da ke babu laifi ko?
Ba komai, zaune ne. You're welcome, sai baƙo na ne ka zo shi.
Kai. Amma fa kin burge ni. To bari mu gaisa yanzu tunda na sami gindin zama ko? Ina wuni? A'a. Me ne yi kuma da ya baki dariya?
Babu ko bai gari dai ka ba gaisuwar shi ya ka bata ba fara yi. Ko?
Eh, haka ne. To ya school zan ce ko ya aiki? To. Ni dai sunana Saifullahi Muktar.
Halisa Ishaq.
Halisa, kin san Hausawa sun ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi, to ɗauka zai yi.
To ai kai na ga tun da ka zo nan kake shinshina takalmin kana ƙoƙarin ka ɗauka. Sai dai in ce Allah ya sa takalmin ya daidai da ƙafanka.
Halisatu, Basiratu, Hikimatu.
Ba sai suna ba su yi yawa ba.
Ba su yi yawa ba, kuma da da dama ai ƙarawa zan yi. Da za ki taimake ni, da zan so ki bani mazauni a cikin zuciyarki.
To ai tun zuwanka ka samu ma kanka mazauni dan dole ka kuma zauna ba tare da na shirya ba.
To na gode kuma na ji daɗi. Yanzu abin da za a yi, bani wayar ki sai in sa miki lamba ta.
Gaggawar me kake yi haka? Ni da kai yanzu kuma ai mutuka raba ko?
To ci abinci.
Kina ji da ni, Allah ya saka da alheri.
Ƙari ma muke buƙata mu yi abin da ya fi haka.
Allah ya sa mu a damshin ku.
Wannan kenan. Ki dai fatan Allah ya saki a naki. Dan danshin mu ba irin naki ba ne.
Kin san dai tunda mahaifina ya ɓata yau kusan shekara 5 kenan, na daina jin daɗin rayuwata. To kuma kin san halin zama da kishiyar uwa. Wallahi ina cikin masifa.
Ki haƙuri.
Wallahi wani sa'in sai in kai wajen kwana 3 ban sa abincin kirki a bakina ba. Sai dai kama kama kawai. Idan fa na zo nan ne har nake samu na ƙoshi. Ke kaɗai ce gata na a garin nan yanzu. Don Allah ki sama min abin yi.
To, wannan sana'ar da nake ne tana da wahala, musamman ma a gare ki.
To tun da har ke kika iya, me yasa kike tunanin ni ba zan iya ba?
To abin da nake so, iya nan kawai nake so a tsaya, kada a wuce haka.
An gama sa. A ranka shi daɗe, to gobe ne kake son a yi koko zuwa jibi ne?
Take your time.
Okay, sir.
Take your time. Idan kuka yi duk abin da za ku shirya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Duk abin da za ku shirya.
Yes, sir.
Ku dai ku tsaya iya abin da na gaya muku.
An gama sa.
Eh?
An gama sa.
Good. Ku jira ni daga waje, na yi ina da baki, yanzu sai ku dawo.
Thank you, sir. Yes, sir.
Suhaima, Ya nake da bako fuska wannan wace ce kika shigo da cikin gidan?
Ƙawata ce tun muna firamare, sunanta Haulatu Sambo, amma an fi kiranta da uwan nan. Kuma
Ya isa, tarihin nata ya ishe. Tambayar ki nake yi, me yasa kika shigo cikin gidan nan?
Daman cewa ta yi ba ta da aikin yi shine sai na ce mata.
Wato ki kawo ta nan kamfanin ko a ba ta aikin yi ko? To me kike sayarwa nan?
Yallaɓai, ka yarda da ni, kuma duk na mata bayanin irin sana'an da muke yi, kuma ta yarda ta amince, kuma na san duk abin da muke yi ita ma za ta iya yin sa.
Suhaima, wato kina tunanin kin isa ne? Na taɓa baki dama ki gabatar da abu akan kanki. Kin wuce neman izini ko? Ko kin taɓa ganin wani yayi haka kika yi koyi da shi a cikin gidan nan? Tambaya ki nake, ki mun shiru. Suhaima, daga yau kar ki ƙara maka a cikin gidan nan. Kin ji abin da na gaya miki? Na amince da wannan ƙawar taki ta zama 'yar gidan nan. Amma sai na yi mata gwajin farko tukunna.
Na gode, yallaɓai.
Kar ki gode min tun yanzu tukunna. Ke ina so ki san matsayinki domin kin shiga tsaka mai wuya. In aka shigo wannan aikin namu to ba a fita, sai dai a fita da gawanki.
Ina fata dai ba wani laifi ne ba.
Gaskiya baka kyauta min ba, Shamsu. To ai ka fi kowa sanin abin da ka yi min.
A'a Halisa, daina faɗan haka. Ba na son ji kina cikin wani damuwa.
Don Allah ka taimaka. Don Allah ka dubi rayuwata, Saifu. Kada ka jefa ni cikin haɗari. To ka tafi da zuciyata, ba tilas in zamana a cikin damuwa ba. To shikenan, ya muka yi da kai jiya?
Oh, I'm sorry. Wallahi na manta mun yi alƙawari za mu haɗu a around 6. Wallahi alhajinmu ne ya ɗauke ni muka tafi gidan gonansa. Kuma ba mu dawo ba sai yanzu. Amma ki yi haƙuri, please.
To shikenan, na haƙura. Amma me yasa ka kashe wayanka?
Inda muka je ne babu network. Za ki iya nema na baki same ni ba.
To yanzu ina zan ganka?
Kar ki damu. Mu haɗu a joint gobe around 4.
Alright. Zan so buƙatata ta biya a gurin shi. Wallahi ina son shi. Gashi matashi, kyakkyawa, kamilalle, mai kuɗi. Zan so ya min maganan aure idan mun haɗu da shi.
Wannan kenan. Wannan kenan. Ki dai fatan Allah ya saki. Ki dai fatan Allah ya saki a naki. Dan danshin mu ba irin naki. Dan danshin mu ba irin naki ba ne.
Sana'ar da nake ne tana da wahala. Musamman ma a gare ki. Musamman ma a gare ki.
Kin taɓa yin sata? Kin taɓa yin sata? Kin taɓa harbi? Kin taɓa harbi? Kin taɓa kisa? Kin taɓa kisa? Ina son ki sani cewa ba a jin sirrin sana'ar mu a tafi.
Tilas ne ki kasance tare da mu har abada. Idan kuma ba haka ba, to ki fara shirin tafiya lahira.
Yawwa. Shigo. Assalamu alaikum. Rayya. Wankin kin yanzu ba gama ba?
Ina wuni?
Magajiya. Ga yarinyar nan na ɗauko ta. Yarinyar da kin san matsayinta a wajena, ya ce a wajena. Mahaifiyarta ta rasu tuntuni, mahaifinta ya samar shekara 5 kenan ba mu san inda yake ba. Saboda ka sai dai a haƙuri. A'a. Ya ina miki magana kin yi banza ne ko ba da ke magana ba?
Me kake so in ce maka? Ko sa kake ɗauke ta unguwa ta ina yawo da ita?
A'a, kake gwata, mu je ciki. Zo mu je shiga ciki, mu je. Taho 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 mu je.
Tun ɗazuwanki kina aikin abu ɗaya, kin kasa abin nan ko? Kin tsaya kina lallaɓa wanki kamar mai wankin gyambo? Ki sauri in ma za ki gama wannan wankin ki gama, ga girki can yana jiran.
Kuma yanzu?
Ba za ki ba kenan ko? Na ce ba za ki girkin ba kenan.
Amma ai ya kamata na huta ko? Yanzu yanzun nan na gama wanke wanke kuma gashi na kama wanki. Yaushe har na gama wanke kayan nan?
Hutu. Ai yarinya baki zo gidan hutu ba. A kina nufin kin zo ki huta ne ki kwanta ki huta ko? Ai ba hutu. Aiki ya ganki, ki karasa aikin nan maza maza ki gama wankin nan ki zo girki yana nan yana jiran ki. Idan ma baki gama da wuri ba komin dare sai kin yi shi wallahi. Ta ga wani nan hutu hutu. Sannu yar gidan hutu. Maza ki ƙara samun aiki na nan ina jiran ki.
Wato na kawo ki inuwa shine nake ƙoƙari ki mai da ni rana. Ko? Matata wacce amana ta take a hannunta. Na danka amana ki a hannunta, ita zaki ciwo mutunci.
Ka gafarce ni kawo, wallahi duk ban aikata duk abubuwan da ta ce na aikata ba. Ba haka ba ne. Abin da ta ce na aikata ba.
Yau sai kin sani ba da ni kika ba, yau sai kin bar gidan nan yarinya. Gaskiya zaki bar gidan nan.
Ɗauki kayanki. Ɗauki na ce. Daga yau kan na ƙara ganin wannan yamutsatsiyar fuskar taki a cikin gidan nan.
Na rantse da Allah wallahi ba miya.
Oh, ki mata sata. Ta ce kin mata, maimakon ki bata haƙuri, a'a sai ki samu damar ma har da zaki mare ta.
Wallahi so take ta
Ki mari matata. Mata. Tashi je, tashi mana. Tashi, tashi, tashi. Tashi mana. Tashi.
Tashi.
Ya ji kan mahaifinki.
Amin.
Amma kawunki bai yi dogon tunani ba. To yanzu in kika tashi ina kika dosa?
To ni dai a yanzu burina kawai shine na je wajen dangin mahaifiyata da suke Chadi. To amma kin gani yadda kika gani ba ni ma da kuɗin da zan ci abinci balle har in samu kuɗin motan da zai kai ni can. To shine nake so ki ɗan bani aiki ko da 'yan wanke-wanke ne in yi na ɗan tara kuɗin da zai kai ni can. Don Allah ki taimake ni inda hali.
Shikenan, babu damu. Kin ji ko?
A buɗe ne ko a
Eh, buɗe. Amma fa kina da kyau fa. Eh?
Na gode.
Ko baki gani ba?
Na gode.
Ki je ki duba. Wani, zo mana. Jiya na so in yi magana da ki, amma na ga uwar ɗakin ki tana nan.
To, ka ga laifina? Ka san ina gudun magana don ba na son abin da zai ɓata mata rai.
Ai yanzu ba ta nan, ballantana ranta ya ɓaci. Ko da wata fitina ta faru, ni na san da zan magance ta.
Ka iya, amma kada ta yi tsayi don ba na so ta dawo ta same mu ni da kai a nan.
Wannan ba wani ɓoye-ɓoye. So nake yi reshe ya juye da mujiya ba tare da ta sani ba.
Ban gane ba.
So nake yin aji soyayya ta da uwar ɗakin ki in koma yi da ki. Amma tsakanina da Allah auren ki zan yi.
Yayana, wannan wace irin magana ce haka?
Wannan so ba ƙarya ba ne.
Ƙwarai kuwa. So ko ba ƙarya ba.
Zuwa.
Yi man shiru. Habibi, masoyi, mayaudari. Ni ai gara da aka haska walƙiya na gani da ido.
Wallahi yayata ba laifina ba ne, takura min yayi.
Na sani ba laifinki ba ne, amma zamanki tare da ni barazana ne a gare ni. Tafiyarki kuma samun sauƙi ne a gare ni. Saboda haka zan baki hakkinki yanzu ki kama gabanki. Kin gane? Shine zama lafiya a gare ni. Kin gane ko? Shi yafi mun.
Yawwa, kin san yanzu mai abin ki dan samu kin huta, sai ki tashi ki wanka ga toilet sai mu wuce ko?
Gaskiya baiwar Allah, labarinki akwai abin tausayi. Wato amana ta yi karanci a wannan zamanin.
Kai dai bar kawai, yanzu rayuwa ta zama abin tsoro.
Na gode. Ina ne toilet?
Eh, ga toilet ɗin namu. Za ki iya shiga ciki. Bismillah.
Nama ya faɗi gasasshe kana nema ka kore ta.
Kai banza, ɗora ta nake yi. Tana fitowa zan san tsarin da zan yi ta waya. Ka gane ko? In nuna mata ba za a samu mota ba. Kaga dole ta kwana a nan. In ta kwana a nan sai yaya? Kaga sai in bari in je da sassafe sai in kai ta tasha. Kaga aikin gama ya gama ko?
Wannan fa da ganinta idanunta tare yake. Da ganinta ba za ta yadda da tsarinka ba. Ka san me za mu yi mata?
Sai ka faɗa.
Kawai ƙwaya za mu zuba mata. Kaga sai mu ja ta da hira kan nan bacci ya ɗauke ta.
To a ina za a samu?
Ka gane. Tashi za mu yi mu je wajen Ɗahir mai kemis. Amma idan muka je ni ba zan shiga ba saboda ni yana bi na kuɗi. Ka gane? Kaga kafin mu dawo ta fito.
Yawa, idan kin shirya za mu je mu dawo, za mu ɗan so ki tsaraba. Ki ɗan jira mu bayan za mu dawo.
To idan kin gama kukan da tunanin sai ki zo ki zauna mu ci abinci ko?
Tunanin me ke haka?
Na gama fidda ran ba za ka zo ba, shi yasa nake tunanin inda zan nemo ka.
To ai laifinki ne, me yasa zaki kashe wayanki?
Shi yasa na tsaya a nan ina ta faman dube-dube, na manta wayoyina a gida saboda ɗauke in zo in dawo.
No wonder ne ta kiran wayanki ban samu ba. Ina so in sanar da ke cewa Goslo ya riƙe ni a hanya. Wato wata tirela ce ta mutu a hanya. Ta hana motoci wucewa ta gab da kyar na zagayo fa na zo nan wurin yanzu.
Sorry da Allah, na san ka gaji ko.
Kar ki damu. So mu je can. Kin kai ƙarfe nawa kina jira?
Wannan fa?
Sunan shi Alhaji Sallau. Yana zaune ne a unguwar Bakan Leda, gida mai lamba 47. Mun kulla wata hulɗa ce ta kasuwanci tsakanin da shi. Akwai kayan da ya aiko mu. Ni kuma zan tura mashi kuɗin sa misalin ƙarfe 9. Abin da nake so da ku, bayan awa 3 da kai mashi kuɗin, ina so ku je gidansa ku karɓo mu kuɗi na.
A karɓo kuɗin? Shi kuma a bar shi a wajen?
Ban ƙarasa magana ta bakin katse. Ɗaki ya tashi ne ragaya ta zauna. Wannan idan kun shiga gidan ita kuma ta karɓi kuɗin, to ke ina so ki sa bindiga a tsakiyar sankonsa ki harbi kanshi.